Kullum. Qala bin Abbas: la tujalis ahlul ahwa fa inna mujalasatahum mumarridatun lil qulubi. Abdullahi dan Abbas ya ce kar ku zauna da ahlul ahwa, wato masu son zuciya. Ahlul ahwa da ahlul biɗa ana sa su babi ɗaya, saboda yana daga cikin sababin biɗa son zuciya. Shi wannan ba dan biɗa ba ne kai tsaye, amma dai dan son zuciya ne shi. Kawo nassi ya kauce, ya ƙi yadda. Nasusi na girmama shugabanni da haƙuri kan cutarwarsu, ya ce ba waɗannan shugabannin ba ne, ina suke? Ya ce ba su. Daga ƙarshe ya ce ma shine shugaban kanshi. Kaga wannan son zuciya ne, magana ce ba kan gado. Saboda wani abu da yake gudu ko yake so ya tabbatar, sai ya ta fankan fankan dan ya tabbatar da shi ko yaya. To wannan ya ce zama da su yana haifar da cuta a zuci. Akhrajahu al-Ajurri cikin Shari'a. Wa qala Ibrahim: la tujalisu ahla al-ahwa fa inna mujalasatahum tadhhabu bi nur al-iman min al-qulubi. In ka zauna da 'yan biɗa, zama da su na tafiyar da hasken imani daga zukata. Wa taslub mahasin alwujuh, sannan tana tsame kyawun fuskanka na imani. Idan aka cire fuskan imani daga jikinka, sai ga a babin addini ba a ganin ka a ji daɗi. Akwai wanda a babin addini ana ganin shi za a ji daɗi, saboda an sa hasken sunna a ciki. Shine abin da Ibn Abbas ma ya fasara ayan nan ta Ali Imran: fa amma alladhina suwaddat wujuhuhum, ya ce waɗannan ɗan biɗa shine zukatansu, fuskokinsu suka yi baki, amma ibyaddat wujuhuhum su kuma ahlus sunna. Allah ka samu ciki. Wa turathul baghda fi qulubil mu'minina, yana haifar da kiyayya a cikin zuciyar mu'mini. Akhrajahu bin Batta cikin Ibana. Wa qala Amr bin Qais: kana yuqalu la tujalis sahibu zayghin, ana cewa karka zauna da ma'abocin karkata, fa yaziga qalbak, in kai haka sai karkatar da zuciyanka. Ibn Batta ya rawaito shi ma. Wa qala al-Fudail bin Iyad: ihdharu ad-dukhul ala sahib al-bid'i, ku yi taka tsantsan, ku ji tsoron shiga wurin yan biɗa, gidajen yan biɗa ko majalisan su, fa innahum yasudduna anil haqq, su suna toshe mutane ne daga bin gaskiya. Akhrajahu Lalaka'i fi sharhi itiqadi ahli sunnah. Wa qala al-Fudail bin Iyad aidan, Fudail bin Iyad yace: man jalasa ma'a sahibi biɗa lam yu'tal hikma, duk wanda ya zauna tare da yan biɗa ba za a bashi hikima ba. Akhrajahu Abu Nu'aym fi Hilyatul Awliya da Ibn Battah cikin Ibana. Wa qala Shaykhul Islam bin Taymiyyah: ahlul biɗi yufassiruna al-Qur'ana bi ra'yihim wa maqulihim, yan biɗa na fassara Qur'ani da ra'ayinsu ne da san zuciyarsu. Wa ma ta'awwaluhu min al-lugha, da kuma abin da suke ta'wilan tashi daga lugar Larabci, ba daga istilahin ayan ba ko sunna ba. ولهذا تجدهم لا يعتمدون على أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم والصحابة والتابعين وأئمة المسلمين. Da wannan za ga ba sa dogaro wurin fassarar Qur'ani da hadisai ko maganar sahabai ko tabi'ai ko jagororin musulmi. Fala ya'tamiduna la ala sunna, su ba sa dogaro ko akan sunna, wala ala ijma'i salaf wa atharihim, ko akan ijma'in magabata da asar na salaf. Wa inna ma ya'tamiduna ala al-aql wal lugha, su suna dogaro ne akan tunaninsu da kuma lugar Larabci, fasarar Larabci lugatan suke bayarwa a cikin addini don su iya shigo da san zuciyarsu. Wa tajiduhum la ya'tamiduna ala kutubi tafsir al-ma'thura, ba za ka same su ba sa dogaro akan littafan tafsiri wanda aka ruwaito asar wurin fassarar shi, wal hadith wa athar salaf, ko hadisin Annabi ko asarin magabata na ƙwarai. Wa inna ma ya'tamiduna ala kutubil adab, za ga kullun dogaron su akan littafan adab ne, wa kutubil kalami, da littafan kalam, allati wada'atha ru'usuhum, Wanda manya-manyan su suka rubuta, manya-manyan su suka rubuta littafan, a nan suke kafewa. Wa hadhihi tariqatul mulahida aidan, mulahida ma wannan ita ce hanyar su, wato mulhidai. Inna ma ya'khuzuna ma fi kutubil falsafa, su da'iman daga littafan yan falsafa suke ciro fikirorin su, wa kutubil adabi wal lugha, da na adabi da lugha. Wa amma kutub alquran wal hadis, amma littafai na alqur'ani da littafan hadisi, wato littafin alqur'ani da hadisi, wal athar, fala yaltafituna ilaiha, ba sa waiwayan waɗannan. Haula'i ya'riduna an nusus, waɗannan suna kau da kansu daga nassoshi, wato nususil anbiya, zantukan annaba, ba sa bin hadisan annabi sallama, sai dai waɗancan littafan wasa ƙwaƙwalwa kawai. Idh hiya indahum la tufidu al-ilm, a wurin su wai hadisi kawai, mujarradin hadisi baka ba mu ilimi ba, wannan wai la tufidu al-ilm indahum. Wa ulaika yata'awwaluna al-qur'ana bi ra'ayihim, waɗannan su ne suke ma qur'ani fassara da ra'ayinsu, wa fahimihim, da fahimtansu, bila athar, ba tare da hadisai ba, anin nabi sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi, ba tare da hadisai daga annabi ba ko sahabban shi. Cikin majmu' na fatawa Ibn Taymiyya ya kawo. Wa mimman, ƙarfe nawa ne? Mu je da sauri insha Allah. Wa mimman la yu'khazu anhu al-ilm, daga cikin wanda ba a karɓan ilimi daga wurin su, al-mufakkirun wa fuqaha'ul waqi as-siyasiyun. Wannan muna da su da yawa. Mufakkirun, intellectuals, wa fuqaha'ul waqi, da yan fahimtan waqi'i, su ce ka a waqi'in Najeriya mu kaza da kaza. As-siyasiyun, yan maganar siyasa, kullum wa'azin su kan siyasa ne da mulki. Muna da su da yawa. Wada'i yanayinmu, waƙe abin da ke faruwa, current issues, current affairs, shine su kullum a jarida rubutu da zantuka da sauransu. Ah, da nake wannan maganan kuwa, jiya wani ya turo mini wani zance ne dariya. Wani ne cikin masu wa'azin salafiya, amma salafiyan da muke da ayan tambaya a kai, suka yi magana a kan mufakkirun. Kuma ni na ji daɗin magana da aka yi a kan mufakkirun, saboda mufakkirun ba malamai ba ne, suna illa. Malamai sun yi bayani akan illan mufakkirun, shi ma yi magana ne kansu. Amma abin da ya bani mamaki shine ya kama sunan wani mutum sananne shahararre, kuma ya ƙwanƙwashi kanshi, amma ba a zarge shi ba. Ya zama ma abin yabo ma shi da ma ya ambace shi, daɗi aka ji. Amma ko kuwa an ce daga cikin laifinku kuna kama sunan wasu. Ku kula, an ce ku laifinku, matsalar da'awarku, kuna kama sunan wasu. Amma shi kuma ba wani tsoro, ina gani bari in samu kuma nan ba yawa, ɗan ƙita'a ce suka turo mini. Wani ne cikin masu irin wannan afkarun. To magana ce mai kyau akan mufakkirun, dan mufakkiruna suna illa ga addini. To amma abin da ya ban mamaki shine ya kama sunan wani, ya irabin shi dalla dalla, ya daidaita shi. Amma tare da haka fa bai yi laifi ba. Ashe kenan dama ana faɗin sunayen. Duk karatun da aka yi nan cikin Sharhu Ilal Tirmizi na Ibn Rajab al-Hanbali duk bai shiga kwakwalwar mutane ba, sai dai in an ba da maganan wane wane ya ce, to shine zai shiga cikin kwakwalwansu. To kaga kenan mutanenmu akwai sake, su mutane suke bi ba. Minti kaɗan ne na tuna shi, ina gani zai yi kyau mu ɗan saurare shi yanzu, sai mu ci gaba, tunda magana ce ake kan mufakkirun, shi ma maganan da ya yi kenan. Bari mu ji shi, ko loudspeaker na wana da ƙarfi ban sani ba, amma in an saurara aji.
Amma ba za su yaba mummuni ba. Za su iya baiwa kafiri hanzari idan ya rashin mutunci, amma ba za su taɓa baiwa mummuni hanzari ba in yayi wani abu na rashin kyautawa, in yayi wani sifa ta gajiyawa. Daga cikin irin waɗanda wannan siffofin suka fito miraran aka gansu, akwai wani marubuci a cikin jarida. Da yawan kuma masu karanta jarida ta Turanci suna ganin sunansa Sunusi Lamido Sunusi. Duk wanda zai ƙididdige rubuce-rubucen da ya yi 4 zuwa yanzu ba zai taɓa tuno wani wuri ba da ya yi ga al'ummar musulmi, sai dai soki musulunci, ya soki shari'ar musulunci. Ba za ka iya kawo wuri ɗaya ba da ya soki kafirai ko da sau ɗaya. Duk rashin mutuncin da aka yi a wannan gwamnati ta Obasanjo ta shekara 5 ko 5.5 ko shekara 6, babu wuri ɗaya da ya taɓa sukan wannan mutumin. Amma wuri ba zai kirgu ba inda ya soki waɗansu daga cikin gwamnoni na arewa da suka yi ƙoƙari ko suka shelanta cewa za su yi aiki da shari'a musulunci. Ya ci mutuncin su, ya zage su, ya ce ƙarya suke, ya ce babu ikhlasi, ya ce babu adalci, ya ce sace kuɗin jama'a suke yi. Amma ya manta da cewa in wata jiha daga cikin jihohi guda ɗaya ta Najeriya an tuhumci gwamnatin ta ta sace wani abu, to abin da wannan gwamnan ya sata bai kai kashi 1% ba na arzikin Najeriya idan an kwatanta da abin da gwamnatin tarayya aka sata, ta sata da kanta ko aka satan mata ko ta ba da lasisi aka sata. Amma bai cika rubutu akan wannan ba. Yana zaune a Lagos, ɗan OPC suka yi fata-fata da mutanenmu, suka yi kisan kai, suka yi ta'addanci, ko rubutu ɗaya bai taɓa yi ba akan ya zargi OPC cewa ba daidai suka yi ba. A yanzu a jarida ta jiyan nan, jaridar jiya, yana cewa hauka ma 'yan arewa suke da suke maganar cewa wai ba daidai ba, wannan wani tarko ne Obasanjo ya musu kawai su musulmai. Ai kamata yi da musulman arewa da kiristan arewa su haɗa kai don su kare bukatu na arewa, ba wai musulmi su koma gefe suna cewa wa an yi musu ba daidai ba, ba na da musulunci ba. Wannan fa su ne irin mutanen da suke cikin mu, su ne waɗanda za a ce wa intellectual, wannan wasu ne mufakkirun, su ne masu mahanga. Shi ne ke kula da kansa cewa wai shi ai abin nan dai a social critic ne shi, wato annaqidul ijtima'i, dukkan wani abin da ke faruwa wanda ba na daidai ba yana da damar ya sa baki a kai. Wannan fa su ne marubutan mu. Ga siffa ta munafunci ta gaskata a kansu, sawa'un da gaske suke yi da jahilci suke yi, Ubangiji ta'ala ya san abin da ke cikin zukata. Amma mu abin da muka gani na zahiri siffofi ne na munafunci muraran sun gaskata a kansu. Saboda haka irin waɗannan dole ne a fito a yi magana a kan irin waɗannan mutane a kan mimbarin juma'a, jama'a su san su da sharrinsu, saboda suna rubuce-rubuce a cikin jaridun da suke na harshen turanci. Wallahi abin da suke yi inda da Hausa suke yi, ire-iren waɗannan ba sun shigo kada su fita lafiya ba. Babu yadda za a shigo su fita lafiya, amma saboda da harshen turanci suke yi, ba wanda ya san me suke ciki ba. Kullum aikin su ya za su soki musulmi. Wai yanzu duk wani yunkuri da aka yi, irin taron nan da aka yi a Kaduna na ƙoƙarin samowa musulmi yancin su, wai wanda kan kafiri, amma ba za su yabo mummuni ba. Za su iya baiwa kafiri hanzari idan ya rashin mutunci, amma ba za su taɓa baiwa mummuni hanzari ba in yayi wani abu na rashin kyautawa, in yayi wani sifa ta gajiyawa. Daga
Wannan wani ne ya turo mini wannan bayanin nashi. Abin da ya sa na sa don gaban nan ne ta tuna mini. Ana magana mufakkirun, ya yi magana kan mufakkirun, intellectuals. Ya ba da misali da kama suna. Ya sunan wanda yake magana kan shi? Sananne ne ko ba sananne ba ne? Mu ba shi uzuri ma a lokacin ba ulil amri ba ne, a lokacin ba mai mulki ba ne. In haka ba yana magana ne akan masu mulki ba, yana magana ne kan wani mutum wanda yake rubutu a jarida kuma bai kyautawa, yana bayyana kaza da kaza, don haka ya fito ya mai raddi a bainan jama'a. Gaban kawai da ya dame ni shine ya yi raddi mana ba faɗin suna. Me amfanin faɗin sunan? Don ya ci mutuncin shi? Yawwa. To kaga ashe kenan ko ba su amsa da wannan cewa me yasa ya faɗi suna. Ashe faɗin suna ana yi domin a fito da ƙadiyar fili a gane me ake magana kai. Wannan abu bai dace ba, wannan abu kaza misali. Shine gaban da ya dame mu. Amma a yanzu ba ma goyon bayan irin wannan, saboda ulil amri sun daɗe tuntuni suna abin da suka ga dama, amma sunna sai ta koyar da mu haƙuri. In za ka mai nasiha kai da shi. Shi yasa a yanzu ba zan goyi bayan wani ya irin wannan ba, saboda shi yana cikin ulil amri aiko? Yana cikin ulil amri. Ƙa'ida ta sunna ba a yi ma mutane haka a bainan jama'a in ulil amri ne. Amma in ba ulil amri ba ne yana halakar da mutane, wannan ana iya yi. Ana iya yi ma mutum tambihi don jama'a su guji sharrin shi, kar ya zamo sun fada tarkon shi. To mahallinmu dai kawai shine irin.